Tawagar Ivory Coast mai masaukin bakin gasar kofin ƙasashen Afirka ta buɗe gasar da nasarar doke Gini Bissau da ci 2-0 bayan an gwangwaje masoya ƙwallon ƙafar da kaɗe-kaɗe da raye-raye irin waɗanda ba a saba gani kullum ba. 'Yan wasan tawagar ta The Elephants sun yi wannan bajinta ne a gaban shugaban ƙasa Alassane Ouattara da shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF Patrice Motsepe. Yayin bikin buɗe gasar, fitattun mawaƙa daga sassan Afirka irin su Yemi Alade ta Najeriya ne suka nishaɗantar da 'yan kallo bayan ta yi haɗin gwiwa da tawagar mawaƙa ta Magic System 'yan Ivory Coast ɗin da Mohammed Ramadan na Masar, sai kuma mawaƙi Dadju na ƙasar Congo da dai sauransu. A wasan na rukuni na ɗaya, Seko Fofana na ƙungiyar Al Nassr ta Saudiya ne ya buɗe raga da ƙwallonsa a minti 4 kacal da takewa, kafin Philip Kareso ya laƙa ta biyu a ragar ta Gini Bissau. To ko yaya magoya baya suka ji da wannan nasara?
Je suis en joie, contente pour les
Owasi Ajuwa kenan take cewa na ji daɗi ƙwarai, na ji daɗi sosai, kun burge ni tawagar Elephants. Ina matuƙar ƙaunar ƙasata, ina ƙaunar ka shugaban ƙasa.
Bien sûr.
Ta kuma wannan wadda bata bayyana sunanta ba ta ce tabbas na ji daɗi, na ji daɗin kallon wasan.
En tout cas, tout le monde a
Sai dai ɗan jaridar wasanni Bodilare na ganin akwai buƙatar zage damtse duk da nasarar da suka samu.
Je pense que l'essentiel pour la Côte d'Ivoire, c'est les trois points. C'est-à-dire
Babban abin da Ivory Coast ta sa a gaba shine ta samu wannan maki uku. Abin da ya fi muhimmanci dama shine a fara da nasara. Amma duk da haka ni gaskiya ban ji daɗin wannan wasa ba. Sai dai kuma yanzu aka fara. Ina fatan za mu saka ƙwazo nan gaba sama da wannan.
Était plus technique.
Kocin tawagar Super Eagles ta Najeriya Joseph Peseiro ya tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Kelechi Iheanacho ya isa Ivory Coast da asubahin jiya Asabar, bayan ya murmure daga jinyar da ya yi a ƙungiyarsa ta Leicester City. Sai dai ya ce Terem Moffi, wanda shi kuma ya maye gurbin Victor Boniface, sai ƙarfe 8 na safiyar yau ne zai isa sansanin tawagar. A yau ɗin ne kuma dai Najeriya za ta fara wasa da tawagar Equatorial Guinea a filin wasa na Alassane Ouattara da ƙarfe 2 na rana. Ƙarfe 3 kenan agogon Najeriya da Nijar. Kan wannan ne kuma shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Ibrahim Musa Gusau ya ce sun gama shirya 'yan wasan nasu tsaf don samun nasara a gasar.
Kamar sati 2 da suka gabata mun shirya masu wannan team namu na Super Eagles wuri wanda za su je su zanna domin su ɗanyi atisaye na tsawon kwana 8 a UAE, watan Abu Dhabi. To alhamdulillahi kuma sun je sun zanna sun yi kusan sati ɗaya suna atisaye, kuma mun ga irin natsuwar da suke ciki da kwanciyar hankali da suke ciki, kuma insha Allah muna tabbacin cewa sun shirya ma fuskantar wannan gasa da za a fara insha Allah a yau. Kuma alhamdulillahi bayan sun ƙara wannan atisaye sun dawo Najeriya a garin Lagos, muka zanna muka yi masu liyafar cin abincin bankwana wadda shi gwamnan Lagos ya ɗauki nauyi, kuma muka zanna da su. To a wannan lokaci mun zanna da su duka, mun yi magana da su, kuma mun samu tabbacin cewa shirye suke a su fuskanci wannan ƙalubale na wannan ƙasa. Don haka yana iya tabbatar maka da kuma yana tabbatar maka 'yan Najeriya da cewa team ɗin na Super Eagles a shirye suke ƙwarai da gaske don ganin sun fuskanci ƙasar Equatorial Guinea.
Yayin taron manema labaran da aka gudanar a jiya, kyaftin ɗin Super Eagles Ahmed Musa ya ce goyon bayan 'yan Najeriya kawai suke buƙata domin su ga sun lashe kofin.
To a gaida Umar Mika'il da labaran wasanni. Yanzu kuma sai filinmu na hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin ƙarshen wahala wanda Zainab Muhammad Jibado da ke zaune a gida mai lamba 1422 layin Murtala Sule Garo, Rijiyar Zaki, Kano ta rubuta, Umaima Abdulmumin ta karanta.
Wa gangar jikina ƙawanya. Haka na diga takawa cikin taka tsantsan har na isa ƙofa na zauna.
A wajejen ƙarfe 8:30 na daren Alhamis ne maharan da suka zo cikin motoci biyu ƙirar Hilux suka afkawa tashar bincike ta jami'an tsaro da ke ƙauyen Laudu a tazarar kilomita 13 kan hanyar Sayi. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar fararen hula uku a cewar wata majiyar da ba ta hukuma ba. Dr. Bunti Jallo, masani akan sha'anin tsaro, mazaunin gundumar Yamai ta biyar ne, wato shiyar da ke maƙwabtaka da ƙauyen da abin ya faru.
Waɗansu dan ta'adda sun ka kawo hari wasu da gendarmerie da yana kilo 14 da Yamai bisa hanyar Sai. An ka ce civil uku sun mutu kuma dan.